وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yinin Asabar, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, a tarayyar Najeriya. Kuma Allah cikin ikonsa da tausansa da rahamarsa ya ƙaddara a daidai wannan lokaci za mu ci gaba da gabatar da wannan tafsiri kamar yadda aka saba ana gabatar da shi a cikin wannan wata a shekaru da dama da suka wuce a baya. To idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata mun aje karatu a cikin Suratul Hadid, kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 15 a cikin Suratul Hadid ɗin. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba ne a farkon aya ta 16 a cikin Suratul Hadid. Kafin mu ci gaba, ya zama wajibi mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya mana baiwa, ya azurta mu da rayuwa da kuma lafiya, muka kuma ganin wani wata na Ramadana da ranmu da lafiyarmu, a daidai lokacin da waɗansu da yawa daga cikinmu Allah ta'ala bai musu wannan ba. Waɗansu ajalinsu ya cin musu kafin wannan lokaci, waɗansu kuma rashin lafiya ta kwantar da su, ba ma su iya yin azumin balle su zo wajen tafsiri. Mu sai Allah ta'ala ya zaɓe mu, ya mana falala, ya mana baiwa, ya ba mu lafiyar, sannan kuma ya ba mu rayuwa, har gashi mun tattaru za mu gabatar da wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. A ƙarƙashin wannan ya zama wajibi mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya mana, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarmu albarka a cikin wannan wata na Ramadana, ya ba mu ikon yin ibadu masu yawa, kuma idan mun yi, Allah ta'ala ya karɓi wannan ibadu namu. Muna roƙon Allah ta'ala duk wani alkhairi da ya tattala ya aje a cikin watan Ramadan, Allah ka sa muna da rabo a ciki. Allah, kasawarmu da kurakuranmu da gangancinmu da rinjaya ta sheɗan, Allah ka tsare mu, ka kare mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sake raya mu mu ga waɗansu watannin na Ramadana masu yawa a nan gaba. Allah shi ke da iko akan haka. Kafin mu ci gaba a karo na biyu, yana da kyau mu ɗan yi muraja'a, mu ɗan tunatar da mu waɗansu ma'alumat, waɗansu bayanai 'yan taƙaitattu game da ita wannan sura wanda muke cikinta, Suratul Hadid. Idan ba a manta ba, a wancan lokacin mun ambaci cewa malamai na tafsiri suna cewa Suratul Hadid sura ce makiyya, A sura ce madaniya. Sura ce wadda aka saukar da ita a Madina. A mun sha yin bayanin cewa idan an ce sura madaniya ce, to ana nufin wannan sura ta sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da hijira, bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Ko da ba a cikin ƙwaryar garin Madina ta sabka ba, in dai bayan hijira ne, to ana ce mata madaniya. Surar da aka sabkar kafin hijira ita kuma ana ce mata makiyya, ko da ba cikin ƙwaryar garin Makka ta sabka ba, in dai kamin hijira ne, to ana ce mata makiyya. Wannan sura madaniya ce, amma banda waɗansu ayoyi a cikinta. Aya ta 1 zuwa aya ta 8 ita makiyya ce, su waɗannan ayoyi makiyya ne. Sai kuma aya ta 16, ayar da za mu tashi a kanta a yau, ita ma makiyya ce. Wannan sura tana da adadin ayoyi 29, ayoyinta 29 ne, kuma an kira ta da suna Suratul Hadid saboda ambatan hadid da ya zo a cikin aya ta 25 a cikin surar. Kuma abin da alhadid yake nufi, yana nufin baƙin ƙarfe. Baƙin ƙarfe shi ne abin da alhadid yake nufi. Wannan sura, daga cikin manyan kanin labaranta, cikin manyan abubuwan da surar ta zo ta karantar da mu, kamar yadda Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, ya kawo a cikin littafin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an, yana cewa wannan sura ta zo ce bayanin cewa shi imani itiqadan wa qawlan wa amalan bil amwali wal abdani fi sabilillah. Wannan ayar ta zo ta, wannan sura ta zo ce mana bayanin cewa imani to ya tattaro abubuwa guda uku. Akwai ƙudurin zuci, sannan akwai magana, sannan akwai aiki. Kuma aikin nan da dukiya, ana kuma yi da gangar jiki, kuma ya zamanto an yi aikin domin ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine abin da surar ta zo ta mana bayani. Da haka akwai abin da zaka gani a zahiri aiki ne, amma kuma ana iya kiran shi imani. Akwai abin da zaka ga magana ce aka yi, amma sai a kira wannan abin da sunan imani. Akwai kuma abin da ƙudurce shi ake so a yi a zuciya, shi ma sai a kira shi imani. Ayyukan da ake kira imani, akwai ayyukan gabbai, akwai kuma ayyukan da ake yi da dukiya, duk ana kiransu da sunan imani. Wannan shine abin da wannan sura ta zo ta mana bayani a kansa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta na ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka, ya kare harsunanmu daga yin kuskure ko tuntuɓen harshe. Idan kuma mun yi saboda ƙarancin ilimi da ajizanci na ɗan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana mana mu gane kuskuren kuma ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi ne insha Allah ta'ala akan aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله، أن تخشى قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alam ya'ani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala minal haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu faqala alaihim al amad faqasat qulubuhum Wa kathirun minhum fasiqun. A baya kafin wannan ayar, Ubangiji ta'ala ya ambaci munafikai da kafirai, halayensu da kuma makomarsu. To sai Allah ta'ala ya juyo yake magana da masu imani. Allah ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu, yanzu lokaci bai yi ba ga waɗannan waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, an taksha qulubuhum, zukatansu su yi sanyi, su raurawa, su natsu da zikirin lahi, saboda ambatan Allah. Fa yubadiru ila amali da'at, wannan ya sanya su gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na da'a. Wa ma nazala min al-haqq, haka nan bai ishe su ba su yi imani, su ji tsoron Allah, su ƙara imani, zukatansu raurawa da abin da Allah ta'ala ya sabkar min alhaqqi, na gaskiya, shine alqur'ani. Fa ya'malu bima fi, su aiki da abin da ke cikin sa. Allah ta'ala yake cewa lokaci bai yi ba ga masu imani da za su yi haka. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, kuma kada su zama kamar waɗannan waɗanda aka baiwa littafi min qablu, kafin su, humul yahudu wan nasara, su ne yahudu da nasara. Da aka ba su littafi su yahudu da nasara, faɗala alaihimul amad, da lokaci ya tsawo, bainahum wa baina anbiya'ihim, tsakaninsu da annabawansu, sai suka watsar da littafin Allah, suka lalata littafin, suka shigo da ra'ayoyinsu da fahimtarsu da son zuciyarsu cikin littafin. Faqasat qulubuhum, sai ya haifar musu da ƙeƙashewar zukata, sai zukatansu suka bushe, suka ƙeƙashe. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, da yawansu sun kasance mutane wanda suke fasikai, ai alkharijina an da'a, wanda suke tawaye daga yi ma Allah mai girma da ɗaukaka da'a, li qaswati qulubihim, saboda zukatan sun riga sun ƙeƙashe, sun bushe. Wannan aya, kamar yadda muka ji, ita ce aya ta 16 a cikin suratul Hadid. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito a sahihin littafinsa, hadisi na 3207, Abdullahi dan Mas'udin yake cewa ma kana baina islamina wa baina an atabana Allahu bi hadhihi al-aya alam ya'ni lil ladina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillahi illa arba'a sinina. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa tsakanin musuluntar mu da sabkar wannan aya da muka ji, wadda a cikinta Allah ta'ala yake tuhumar mu, yake zargin mu cewa lokaci bai yi ba da zukatanku za su raurawa saboda ambaton Allah, saboda abin da Allah ya saukar muku na Alƙur'ani. Lokaci bai yi ba da ba za ku yi koyi da waɗanda suka zo kamun ku ba, su ne Yahudu da Nasara. Kun ga a nan kamar Allah yana tuhumar su ne. Lokaci bai yi ba da za ku yi imani, lokaci bai yi ba da zukatanku za su raurawa. Shi ne Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa tsakanin musuluntar mu da sabkar wannan ayar inda Allah ya zarge mu, ya ce shekara 4 ne. Kenan wannan aya ta sabka bayan shekara 4 da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa me ya sanya lokaci bai yi ba da ba za su yi imani ba, ba za su yi kaza da ambaton Allah da ake saukar musu ba da Alƙur'ani da sauransu. Sannan a cikin wannan aya Allah mai girma da ɗaukaka sai ya tsoratar da sahabbai da kuma dukkan masu imani wanda za su zo a bayansu cewa kar su yi koyi da abin da Yahudu da Nasara suka yi. Menene Yahudu da Nasara suka yi? Su Yahudu Allah ya turo musu annabawa, Allah ya ba su littattafai, su annabawan da suka zo. Nasara Kiristoci Allah ya turo musu da Annabi Isa, an ba Annabi Isa littafi. Da tafiya ta yi tafiya sai suka watsar da littafin Allah, suka watsar da Injila, suka watsar da Attaura. Wannan sai ya sanya zukatansu suka bushe, suka ƙeƙashe, sai da yawa daga cikinsu suka zama fasikai. To sai Allah yake cewa mu al'umman manzon Allah kar mu irin yadda waɗancan mutanen suka.
Ashe kenan kullum mu riƙe littafin Allah, mu yi aiki da shi, mu karanta shi, mu yi wa'azi da shi, mu saurari abin da yake karantaswa. Wannan shi zai hana bushewar zukatanmu, mu zama kamar yadda Yahudu da Nasara suka zama. Kun ga saboda ƙeƙashewarsu da bushewar zukatansu, sai da ya kai ga sun ɗauki littafin Allah Attaura, sun ɗauki littafin Allah Injila, sun jujjuya shi ta yadda yanzu in ka ɗauki abin da ake cewa ita ce Injila, za ka ga ba ta yi kama ko kaɗan ba da Injilar da aka ba Annabi Isa. Idan ka ɗauki abin da ake jinginawa ana cewa shi ne Attaura, Old Testament, kaga abin da ke ciki, za ga ko alama bai yi kusa da abin da ke ɗauke a cikin littafin Attaura wanda aka ba Annabi Musa ba. Me ya ja musu wannan ƙeƙashewar zuciya haka? Abin da suke na watsar da littafin Allah wanda Allah ta'ala ya sabkar musu ta hannun annabawansu. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana wannan a wata aya cewa abin da ya jawo zukatan suka bushe shine warware alƙawarin da suka yi da watsar da Attaura da Injila wanda suka yi. Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. To wannan sai yake nuna mana cewa zikirin Allah yana sanya natsuwar zuciya. Duk wanda ya zuciyarsa ta ƙeƙashe, to ya kama zikirin Allah, insha Allah ta'ala za ta yi laushi zuciyar nan, tsoron Allah ya shige ta, ya ratsa ta. Sannan yana nuna mana cewa watsar da zikirin Allah to kuma yana haifar da bushewar zuciya. Sannan wannan ayar tana nuna mana aiki da shari'ar Allah, shine wa ma nazala min al-haqq, shari'a wadda Alqur'ani ya zo da ita, ita ma wannan tana sa natsuwar zuciya, tana sa aminci a cikin al'umma. Watsar da shari'ar Allah yana haifar da ƙeƙashewar zuciya, wanda kuma wannan yake jan mutum zuwa ga yin fasikanci. Sannan a cikin wannan ayar Allah mai girma da ɗaukaka yana gargaɗinmu daga koyi da Yahudi da Nasara. Allah bai son koyi da Yahudi da Nasara, saboda Allah ya la'ance su, ya yi Allah wadarai da su. To sai ya dinga yi mana gargaɗi cewa kar mu kwaikwaye su a cikin dukkan al'amura. Ba a son musulmi yana kwaikwayon Yahudu ko Nasara, ba a son haka. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa zukata a kowane lokaci suna buƙatar tunatarwa, wa'azi da karantarwa da nasiha, wanda shi ke sanyawa zuciya ta raurawa, shi ke sanyawa zuciya ta zama mai saiti, ta tafi akan abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ta akai. Da haka yin wa'azi da karantarwa a kowane lokaci, to al'umma tana buƙatar haka, haka zukatanmu suna buƙatar haka. Shi yasa da al'ummar da ake wa'azi, to za a ga ɓarna ta yi ƙaranci a ciki. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ko ya tuhumi sahabbai ko ya zarge su, to kuma sahabbai sun zama masu raurawa a duk lokacin da ake karanta musu littafin Allah ko aya Alƙur'ani. Mun san hadisin Irbad ibn Sariya wanda yake cewa wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baliga, sai ya ce wajilat min hal qulub wa darifat min hal uyun. Da manzon Allah ya tashi musu wa'azi, sai zukatan suka yi sanyi, suka raurawa, tsoron Allah ya cika su, sai ga idanun suna zubar da hawaye. Wannan haka ake son kowane musulmi ya zama. Duk lokacin da aka yi mai wa'azi, duk lokacin da aka tunatar da shi, zuciyarsa ta yi sanyi, zuciyarsa ta karaya, ya karɓi wannan wa'azin ya aiki da shi. Idanun su yi ƙwalla, su yi hawaye saboda tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ta'ala ya azurta zukatanmu da wannan siffa. To bayan nan sai Allah ta'ala ya buga misali, domin kullum Alƙur'ani Allah yakan buga misali don mu iya ganewa. Zikirin nan da Alƙur'ani suna yin tasiri akan zukata. To tasirin da suke akan zukata yayi kama da ruwan sama. Yanzu ƙasa a bushe take, amma da an yi ruwa ɗaya, an yi ruwa ɗaya, an yi biyu, an yi uku, sai kaga ƙasa ta yi mai, sai ƙasa ta jiƙa, sai ga tsirrai suna fitowa a bayanta. To yadda ƙasa take jiƙa da ruwan sama in ya shige ta har ta fitar da tsirrai, to.
To haka wa'azi yake yin tasiri akan zuciya, ta tasiri akan ta har ta fitar da ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari. Sai Allah ta'ala ya ce
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah ya ce ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Allah ya ce ilamu, ku sani, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, anna Allah, cewa shi Allah, yuhyi al-ardha, yana rayar da ƙasa, ba'da mautiha, bayan ta mutu. Yanzu ƙasa ta mutu, to amma da an yi ruwa ɗaya, an yi ruwa biyu, sai ta rayu, sai rai ya shige ta. To Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku sani Allah shine yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. Allah yana rayar da ita bin nabat, ta hanyar fitan tsirrai. To fa kadhalika yaf'alu bi qulubikum. To yadda Allah ke rayar da ƙasa da ruwan sama, to haka Allah yake rayar da zukatan mu'minai. Ya rudduha ila al-khushu'i, ya maida ta zuwa ga tsoron Allah, bizikiri, da zikiri, wa tilawa, da tilawa, wal amali bil qur'an, da aiki da alqur'ani. Yadda kaga ruwa yana jika ƙasa ta fitar da tsirrai, to haka duk wanda yake karanta alqur'ani, yake zikiri, yake aiki da shari'ar Allah, to haka wannan zikirin da karatun alqur'anin da aikin da yake yi zai jika zuciyarsa, sai ta fitar da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sai gabansa su ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayati, lalle haƙiƙa ai mun bayyana muku ayoyinmu, addallati ala qudratina bi hadhihi wa ghayri bi hadha wa ghayrihi, wanda waɗannan ayoyin suke nuni zuwa ga ƙarfin ikon mu na mi haka din da ma waɗansu ayyukan, la'allakum ta'qilun. Allah ya ce sannan mun yi muku haka ne dan ya zamanto kun hankalta, dan ya zamanto kun hankalta. To bayan wannan, Allah mai girma da ɗaukaka yanzu zai mana bayanin falalan mutanen da suke masu yawan sadaka, masu ba Allah rance, da kuma irin sakamakon da zai musu a gobe kiyama. Allah ya ce mai innal musaddiqina.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Allah ya ce innal musaddiqina, lalle masu sadaka cikin maza, wal musaddiqati, da masu yawan sadaka a cikin mata, wa aqradu Allah qardan hasana, kuma suke ba Allah rance, rance mai kyau, yudha'afu lahum, to Allah ta'ala zai ninninka musu wannan abin da suka bayar rance, walahum ajrun karim, sannan suna da wata irin lada mai girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka gobe kiyama. A cikin wannan ayar Allah ta'ala ya ambaci kaurin ladar wanda yake yin sadaka da dukiyarsa, yake yin sadaka wajen taimakon addinin Allah, yake yin sadaka wajen taimakon ƴan uwansa, yake yin sadaka wajen taimakon mabukata da dukiyar da Allah ta'ala ya bashi. Wanda yake ba Allah rance, menene ba Allah rance? Shine ka ciyar da dukiyarka wajen taimakon addinin Allah, kamar ka ba Allah rance ne. Allah zai maida maka wannan abin da ka ciyar gobe kiyama. To kuma Ubangiji ta'ala in ya tashi maida maka, Allah ya ce yudha'afu lahum, za a ninninka musu abin da suka ciyar. Shine mafi karanci a linka ma shi 700 idan ciyarwa ce kai akan addinin Allah. Mafi karanci a linka mashi gida 10 in ciyarwa ce ta taimakon bayan Allah ko wani abu kamar haka.
Sheikh Salihu Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yana cewa qardan hasana yana da sharaɗai guda biyu. Bashi mai kyau wanda Allah yake ninninkawa in ya tashi maidawa yana da sharaɗai guda biyu. Sharaɗi na farko shine al-ikhlas. Ya zamanto mai ciyar wannan ya ciyar da dukiyar nan don neman yarda Allah. Ba dan a ce ya ciyar ba, ba dan a ce shi mai ciyarwa ba ne ba, a'a, ba dan a yabe shi ba, ba dan a gode ba. Duk bai kalli wannan ba. Shi ne yake kallo? Neman yarda Allah. Ya ciyar domin Allah, Allah ya biya shi. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu shine al-mutaba'a. Ya zamanto yayi ciyarwa ɗin nan ne a cikin abin da Allah ya ce ai ciyarwa a cikin sa. Ya ciyar wurin jihadi, ya ciyar wurin wa'azi, ya ciyar wurin taimakon addini, ya ciyar da mabukata. Kaga nan duk Allah ya ce ai ciyarwa a ciki. Idan ya irin wannan ciyarwar, kamar ya ba Allah rance ne, Allah zai mayar masa gobe kiyama. Allah ya sauke. Kun ga Yahudawa da suka ji ire-iren waɗannan ayoyin, Allah yana cewa man dallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba Allah rance, rance mai kyau? Saboda miyagun mutane ne, sai suka dinga yaɗa cewa to Allah ma ya talauce, yanzu yana buƙatar rance. Ban san magana ce aka kawo ba cewa wa zai ba Allah rance. Ai shi rance wanda zaka ce wani ya talauce, sai in ka gama wanda ka ba. Wanda ba gama wanda ka ba din ba. Abinda ake nufi shine wa zai yi ciyarwa domin Allah, Allah ya bashi sakamakonsa gobe kiyama, kuma ya lullunka mashi wajen bashi sakamako ɗin nan. A cikin wannan ayoyin Allah ya ambaci sunfin mutane huɗu wanda zai ambata a cikin waɗannan ayoyin guda biyu, da aya ta 17 da ta 18 da ta 19, shine masu ciyarwa maza da masu ciyarwa mata. To a gaba sai Allah ya ce mu wallazina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Wa shuhada.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna washuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗannan waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, ula'ika humus siddiquna. Allah ya ce to waɗannan su ne siddiƙai, su ne siddiƙai. Kaga can an ambaci masu sadaka, yanzu kuma an ambaci as-siddiƙai, masu yawan gaskatawa. Kaga ajin mutane na biyu kenan. Yana a cikin mutane akwai waɗanda su al-musaddiqina ne, masu sadaka ne. Akwai kuma wanda su siddiƙai ne, masu yawan gaskiya ne. Siddiƙai su ne martaba ta biyu bayan annabtaka, kamar yadda Allah ta'ala ya jero su a cikin Alƙur'ani: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama alaihim, sai ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Kaga daga annabawa sai wa? Sai siddiƙai. Daga annabawa sai siddiƙai. To siddiƙai su ne wanda suka yi imani da Allah, sannan suka yi imani da manzannin Allah. Sai Allah ya ce wa shuhada'u, su kuma shahidai, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, ko kuma suna wajen ubangijinsu, kuma lahum ajruhum wa nuruhum, ko kuma inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, ajruhum wa nuruhum, ma'ana sakamakonsu na lada da haske to yana wajen Ubangiji. Kuma inda rabbihim, suna a wajen ubangijinsu, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna arwaha shuhada'i fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna haythu sha'at thumma ta'wi ila tilka alqanadil fattala alaihim rabbuka ittila'atan faqala madha turiduna faqalu nuhibbu an tarudduna ila ad-dar ad-dunya fanuqatilu fika kama qutilna awwala marra faqala inni qad qadaytu annakum ilayha la yurji'una. Nan da Allah ya ce inda rabbihim, suna wajen ubangijinsu. To ya zo a hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce su shahidai, shahidi shine wanda aka kashe a filin yaƙi. Ana yaƙi musulmai da kafirai sai aka kashe mutum, ya zama shahidi, kamar yadda aka kashe Sayyidina Hamza, kamar yadda aka kashe Mus'ab ibn Umair da makamantansu. To Allah ya ce su shahidai a ranar alkiyama ko kuma idan sun mutu ana ɗaukar ruhinsu a sanya a cikin wani tsuntsu, wanda wannan tsuntsun kore ne, kuma suna giyawatawa cikin gidan aljanna. Haka za su dinga yawo da su cikin aljanna, su hau wannan itaciya su ci, su hau wannan itaciya su ci, su hau wannan itaciya su ci. Bayan sun gama kiwonsu sun ƙoshi sun gama yawonsu, to sai su zo jikin al'arshin Ubangiji sai su sauka. Sai Ubangiji ta'ala ya kalle su sai ya ce musu ma za turiduna, me kuke so maku? Sai su ce abin da muke so shine a sake mayar da mu duniya don a kuma kashe mu a filin yaƙi mu sake mutuwa ta hanyar shahada. Sai Allah ya ce a ai mun riga mun yanke hukuncin cewa duk wanda ya mutu ya zo nan ba maganar komawa duniya, ba maganar dawowa duniya. Da haka suna wajen ubangijinsu. Shi ya sanya a wani wuri Allah ya ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shine ma'anar wa shuhada'u inda rabbihim. Allah ce suna da ladarsu sannan suna da hasken su cikakke a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan kam su ne ‘yan wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da kun ga a cikin wannan ayar Allah ya kasa mutane gida huɗu. Akwai masu yawan sadaka, su ne almusaddiqina, sannan akwai siddiqai, sannan akwai ashuhada, sannan akwai ashabul jahim wanda su ne kafirai. Allah ya tsare mu shiga cikin aji na huɗu. To sai Allah ya ce mai gaba.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am. To bayan da Allah ta'ala ya siffanta mutane gida hudun can, kashi na ƙarshe a ciki shine ashabul jahim, ɗan wuta. To galibi wanda duka ga ya shiga wuta, duniya ce ta ruɗe shi. Duniya ce ta ruɗe shi ya sakankance da ita, sai shedan ya biyo mai ta nan sai ya halakar da shi. To dan kada musulmi ya fada cikin haɗarin san duniya har ya kai ga san duniya ya halakar da shi, sai Allah ta'ala ya bayyana mana ya duniya take. Kun kausan ba wanda ya fi sanin duniya kamar Allah, dan shi ya halicce ta. Duk wanda zai maka bayanin duniya yadda take to bayan Allah ne. Sai Allah ya bayyana mana yadda duniya take. Allah ya wulaƙanta duniya, ya nuna duniya ba bakin komai take ba. Kuma kai mai imani mai kwaɗan komawa ga Allah ka samu rabo, to kar ka bari wannan duniyar ta rinjaye ka, ta ruɗe ka har ka watsar da lahirarka. Allah ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun Wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hudama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya, ita rayuwar duniya ba komai bace face la'ibun wa lahawun, face wasa ce, wa lahawun, sannan kuma sharholiya ce. Nan abin da ake nufi da aka siffanta duniya da wasa shine wasa dai wanda ka sani yara suna taruwa su wasa ne wanda ba wata fa'ida a cikinsa. Kuma yanzu yara za su haɗu su zauna, wani ya gidan ƙasa, wani ya kaza ya kaza, su awa ɗaya suna wasan nan. Idan sun ƙara wannan wasan, ƙarshe kowa zai tafi gida. Me za a yi? Sai a roshe wannan wurin, kowa ya ruga gida. To yadda ka ga yara suna taruwa, bayan minti ɗaya, bayan awa ɗaya su watse, kowa ya kama gaban shi. To Allah ya ce haka duniya take. Yanzu ba mun taru cikin ta ba, to wata rana kowa zai kama gaban shi, shikenan har ta tashi. Sannan Allah ya ce wala hawun, duniya sharholiya ce, ƙyale-ƙyale ne, wazinatun da ƙyale-ƙyale, ɗaukar hankali ke gare ta. Wa tafakurun bainakum, sannan ba abin da ke cikin duniya sai gasa ko kuma tafakurin alfahari tsakaninku. Wannan ya wancan alfahari da katon gida, wannan ya wancan alfahari da katuwar mota, wannan ya alfahari da kaza. Haka duniya take. Wa takathurun fil amwali wal aulad, sannan kuma ku yi takara. Duniya ba kuma bace face gidan takara, gidan ƙoƙari wuce wani cikin dukiya da yawan 'ya'ya. Idan mutum yau yana da naira miliyan 10, gobe so yake kawo mai miliyan 20. Wannan mai miliyan 20 so yake kawo mai miliyan 30. Haka mutane suke ta rige-rige, suke ta takara wajen tara duniya da kuma tara 'ya'ya. To wannan haka duniya take. Sai kuma Ubangiji ya sake buga mana misali don mu ƙara fahimtar duniyar nan yadda take. Sai Allah ce kamar ghaithin a ajabal kuffara nabatuhu. Allah ta'ala ya ce duniyar nan kuma kamar gaif, kamar ruwan sama ne, ta yi kama da ruwan sama. Al-gaif ay al-matar. A ajafal kuffara nabatuhu, wanda ruwan sama ya zo ya sabka, gonakai suka fitar da yabanya, yabanyan nan ta ɗago ta fara girma, ta yi koriya shar. A ajabal kuffar, sai ta dinga birge manomi, yana jin daɗi gona ta yi kyau, yana jin daɗi ruwa ya sauka. To ana nan ana nan, me zai faru? Allah ce summa yahiju, wannan ganyen da yake kore yanzu sai ya fara bushewa, ƙarshe sai ya bushe. Fatarahu musfarran, sai ya gan shi ya koma fatsi-fatsi. Summa yakunu hudama, ana nan ana nan sai ya koma rididdagagge, har ya koma kara, har an tattake shi ya koma ya riddige. Ina gona ta ƙare. To Allah ya ce haka duniya take. Yanzu nomanmu na bara wanda muka, ina gona take? Ta zama tarihi, sai kuma wani ruwan ya sake sabka mu sake komawa kuma. To yadda kaga ruwan sama yana sabka, ƙasa ta fitar da tsirrai, tsirran nan ya zo ya kyau, amma bayan wani lokaci sai ka neme ka rasa. Shikenan an cire amfanin, ya zama kara, karan nan sai ya rididdige, ƙarshe dabbobi za a ɗauka a ba su cinye. To Allah ya ce haka duniya take, haka duniya take. Mutum zai zo duniya yana ta ƙoƙarin tarawa, yana ta ƙoƙarin tarawa, sai ya tara dukiyar ta taru, yana jin daɗi, yana fantamawa, sai kawai mutuwa ta zo sai ta ɗauke shi.
Duk abin nan da ya tara, ina zai bar shi? Nan duniya zai bar shi. Bai da arzikin komai a cikin dukiyar nan sai likafani da za a saya a kuɗinsa a Misir, a mai sutura a je a rufe shi. To haka duniya take. Shi yasa ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce wa fil akhirati, idan kuma an mutu an je lahira, to a lahirai azabun shadidun, akwai azaba mai raɗaɗi wanda za a yi ma wanda duniya ta shagaltar da shi, suka saki Allah, suka kama duniya, ba tsina da komai ba, suka koma ma Allah ba su yi komai ba, to akwai azaba. Wa magfiratun minallahi wa ridwanun, sannan akwai gafara daga Allah mai girma da ɗaukaka da kuma yardar Allah ga wanda ya fifita lahira akan duniya, ya nemi lahirarsa, bai yadda duniya ta shagaltar da shi ba, bai yadda duniya ta ruɗe shi ba, to shi kuma Allah zai masa gafara, sannan kuma Allah zai yarda da shi. Sai Allah ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya da kuke gani, Allah ce ba komai bace ba illa mata'ul ghurur, face ruɗi ne, jin daɗi ne mai ruɗa. Jin daɗin duniya ruɗi ke gare shi, ruɗan mutum yake, sai ka ruɗe ka saki jiki da shi, ka manta da lahira, ya ruɗe ka, sai kuma ajali ya zo maka, sai kuma mutum ya tafi lahira bai tsina da komai ba. To wannan shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana duniya a cikin wannan ayar. Duk mai hankali idan ya fahimci wannan ayar kuma ya fahimci haƙiƙanin yadda duniya take, to bai kamata ya bari duniya ta ruɗe shi ba har ya saki Allah, ya saki addinin Allah, ya shagala da neman duniya, ya manta da lahirarsa. To ƙarshe zai zo ya tara duniyar kuma ya mutu bai shirya ba, duniya ta ruɗe shi, ya je ya gamu da Allah, ya gamu da Allah cikin fushi. Shi ya sanya a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu salihah. Manzala ce duniyar nan jin daɗi ne ɗan kaɗan, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ka kalli jin daɗin duniya yadda yake. Ai mutum duk kuɗinsa ka ga dai lokacin yana yaro bai ma san daɗi ba, ko ba haka ba? Idan ka ɗauka ya shekara 60, ko ka ɗauka ma ya shekara 70, daga shekara ta 1 zuwa 20 bai san wani abu daɗi ba. In za a fara jin daɗin daga lokacin da za a san shi. To daga 20 inda ya yi 40, to daga ya wuce 40 kuma jin daɗin raguwa yake, sai ya kai level ɗin da mutum ko test ma baya bakinsa baya kamawa. To kaga jin daɗin in mutum ya yi shekara a 70 70, sai ya ga jin daɗin da ya a duniyar bai wuce na shekara 20 ba. Shekara 50 duk wahala kawai yake, duk wahala yake. Da mutum ya tsufa an dinga kai shi asibiti kenan, za a ce banda ba a shan gishiri, kaga an rage mai jin daɗi. Sai a dawo a ce banda cin nama, ana nan ana nan sai a dawo a ce banda cin hatsi, sai dai alkama, sai ganye. Kaga kuma ga kuɗi amma kuma an ce ba zai ci ba. Shi yasa wani mai kuɗi da ya je likita ya ce mai to baba banda cin hatsi, banda cin nama, banda cin abu mai zaƙi, banda cin abu mai gishiri, banda cin magi. Ya ce to yaro me zan dinga ci? Likita ya ce baba ganye za a samu, a ta cin ganye. Ya ce shi kenan na zama akuya. Ta zama akuya ba. Za ga duniya take. Allah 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 ya shirya da mu. Shi yasa duk wanda ya bari duniya ta ruɗe shi, to kaga ai an samu matsala. To wannan shine haka duniya take. To maimakon mu tsaya muna rige-rigen duniya, muna ƙoƙarin sai mun tara duniya ta kowace hanya, Allah ta'ala zai shirya da mu abin da ya kamata mu. Allah ya ce bi sabiqu.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, Wa jannatin arduha as-samawati arduha ka ardis sama'i wal ard uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Allah ce me kun ku dinga rige-rigen tara duniya? Wancan ya samu miliyan 10, ka ce ni ma sai na kamo shi. Mai miliyan 10 ya ce sai na kawo mai 20, mai 20 ya ce sai na kamo mai 10, mai 30. Haka mutane suke ta rige-rigen tara duniya. Sai Allah ce ku bar wannan. Sabiqu ila magfiratin, ku zo ku yi rige-rige ila magfiratin min rabbikum, rige-rigen da zai jawo muku gafarar Ubangiji. Wa jannatin, ku yi rige-rige wajen neman gidan aljanna, wanda ita aljannan nan arduha ka ardis sama'i wal ard, faɗin aljanna Allah ce kamar faɗin sama da ƙasa ne, kamar faɗin sama da ƙasa ne. Ai sama guda nawa ce? Guda bakwai ce. Akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Ƙasa ma guda bakwai ce, akwai ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai. To abin da yake nufi a nan, idan da za a ɗauko sama ta ɗaya a buɗe ta, sai a ɗauko sama ta biyu sai a jona ta da ta ɗaya, a ɗauko ta uku, a ɗauko ta huɗu, duk a miƙar da su, a ɗauko ƙasa ita ma duk a miƙar da su, to shi ne faɗin aljanna. A nan faɗin kawai aka gaya mana, ba a gaya mana tsawonta ba. Kuma Allah cewa ai arduha ka ardis sama'i wal ardi, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne idan an harhaɗe su. Sai Allah ya ce uiddat lil ladzina amanu, ita wannan aljannar mun tattale ta. Da Allah ya ce uiddat, ya nuna an riga an gina ta ita aljanna, yanzu haka tana can a gine, an gina ta. Mutane kawai ake jira su gama rayuwar duniya su mutu yan aljanna a buɗe musu su shiga. Allah ya sa mu da ciki. An tattale ta lillazina amanu, ga waɗannan waɗanda suka yi imani billahi da Allah, wa rusulihi, suka kuma yi imani da manzannin Allah. Zalika fadlullahi, wannan kuma wata falala ce daga wajen Allah, yu'tihi man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya so a cikin bayansa, ita aljanna ne. Wallahu zul fadlil azim, Allah kuma ya kasance ma'abocin falala ne mai tarin yawa. Da haka falalar Ubangiji yawa ke gare ta. Yana daga ciki ainihin tattala gidan aljanna ya zama sakamako ga waɗanda suka bi Allah a nan duniya. Allah shi da mu. Sai Allah ce ma asaba.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Na'am. To daga cikin rukunin imani a musulunci akwai imani da ƙaddara. Ƙaddara shine mutum ya yarda da duk abin da yake faruwa a cikin duniyar nan, cewa Allah ne ya ƙaddara shi. Babu wani abu da zai faru a duniyar nan ba tare da ƙaddarawa Ubangiji ba, babu shi. Duk musulmi dole ne ya yarda da wannan ƙaddara mai kyau da wanda ba ta da kyau, duka daga Allah ne. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara ƙaddarorin nan tun kafin a halicci duniya. Shi ne Allah ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wata musiba wanda za ta faru fil ardi a bayan ƙasa, annoba, fari, kashe-kashe, zubar da jini, duk musiba ce. Allah ce babu wata musiba wanda za ta faru a bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma ta faru a kanka, kamar rashin lafiya, kamar rashin ƴaƴa, kamar asarar dukiya. Kaga duk musiba ce amma kanka ta faɗa. To Allah ce babu wata musiba wanda za ta faru a bayan ƙasa ko wata musiba da za ta faru a kan wani mutum karan kansa, illa fi kitabin, face wannan musibar tana nan rubuce a cikin littafi, ya'ani lauhul mahfuz, ana nufin lauhul mahfuz. Min qabli an nabra'aha, Tun kafin mahalicci duniyar, tun kafin mahalicci duniyar a rubuta wannan ƙaddarar, tana nan cikin littafin Allah, shine Lauhul Mahfuz. Inna zalika ala Allahi yasir. Wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Abu ne mai sauƙi, Allah ya rubuta duk abin da zai faru. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya kaddara abin da zai faru a gidan duniya gaba ɗaya shekara 50,000 kafin ya sama da ƙasa. Ba kafin a halicci Annabi Adam ba, kafin a halicci duniya sama da ƙasa da shekara 50,000. Shekara 50,000. Duk abin da zai faru a duniya gaba ɗaya sai Allah ya sa aka rubuta shi. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halittar da Allah ya fara yi ita ce halittar alƙalami. Da Allah ya halicci alƙalamin nan, sai Allah ya ce mashi uktub, rubuta. Sai alƙalamin nan ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce rubuta duk abin da zai faru. Wannan alƙalami sai ya dinga rubutu duk abin da zai faru, ranar kaza ga watan kaza za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ranar kaza ga watan kaza wani zai rasu, ranar kaza ga watan kaza wani zai haihu, ranar kaza ga duk abin da zai faru har wannan zaman namu na yau a rubuta shekara 50,000 kafin a yi duniya. To wannan ita ake ce maƙaddara. Da haka duk abin da kaga ya faru, to Allah ta'ala ya kaddara wannan abin zai faru, shi ya sanya ya faru. Da Allah bai kaddara ba, to abin nan ba zai faru ba. Da haka yana daga cikin rukunin imani yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. Sannan kuma musulmi ya yadda kaddarar nan an rubuta ta. To yanzu wani sai ya tsaya yana cewa to wannan wani irin littafi ne, wani irin littafi ne wanda ya ɗauki duk abin da zai faru a duniya? Lalle wannan littafi yana da girma. Aga wani zai iya wannan mamaki. To a can shekarun da idan sahabbai sun yi mamakin littafin nan, to kai a yanzu bai kamata kai mamakin sa ba, ko ba haka ba? Domin ga ɗan memory card nan 1 gig, sai a sa abubuwa da yawa ciki. Ko ɗan disk ɗin na hard disk na kwamfuta, sai ga ya ɗauki littafai sun fi 10,000, littafi sama da 50,000 a cikin ɗan memory yana cikin littafin, kuma duk rubutu ne. Ashe kaga dan an ce an rubuta duk abin da zai faru a duniya bai kamata ya zama abin mamaki ga wani ba. Dan yanzu ma ga ɗan adam nan yana tattara abubuwa da yawa ya kimtse cikin wani ɗan abu wanda yake ɗan ƙarami ɗan ƙanƙani. To bayan da Allah ta'ala ya faɗa mana haka, sai ya ambata mana hikimar da ta sanya Allah ta'ala ya faɗa haka ɗin. Allah ya ce ni likaila
لكي لا تأسوا على ما فاتكم، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ya ce likaila ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ya ce mun yi haka ne likaila ta'asau ala ma fatakum, dan kada ku yi nadama ko ku samu damuwa ala ma fatakum akan abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu bima atakum, kuma dan kar ku yi alfahari bima atakum da abin da Allah ta'ala ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle shi Allah baya son duk wanda yake mai yawan alfahari mai takama. To wannan shine hikimar da ta sanya Allah ta'ala ya rubuta kaddaran nan kuma ya sanar da mu an rubuta. Kenan idan wani abu ya kubuce maka sai ka ce ni Allah ne bai kaddara zan samu ba.
Idan wani abu ya same ka, ba za ka yi alfahari ko kai jiji da kai ba. Ka san ba ƙoƙarinka ba ne, ba ƙoƙarin wani ba ne ba. Allah ne ya rubuta za ka samu wannan abu. Mun fahimta? Kenan duk abin da kaga ka rasa a gidan duniya ko menene, to ba wani ba ne ba, ba laifinka ba ne ba, ba laifin wani ba ne ba. Allah ne bai kaddara za ka samu wannan abu ba. Kuma in duniya za ta tare sai ta baka wannan abin, in Allah bai rubuta za ka samu ba su iya baka. To me na damuwa? Ba maganar damuwa. Idan kuma kaga ka samu, kar kai alfahari, kar kai takama, kar ka jingina samun nan ga ƙwarewarka ko wata baiwa da Allah ta'ala ya maka. Kar ka jingina ta ga wani makhluk. A'a, Allah ne ya rubuta za ka samu wannan abu. Kuma in duniya za ta tare su tara wannan abin kai ya zo gare ka, sai ya zo gare ka, dan Allah ya rubuta sai ka same shi. To wannan shi yasa Allah yake gaya mana haka, dan kar mu bakin ciki in mun rasa, kar mu alfahari in mun samu. Kenan in mun rasa, Allah ne bai nufi za mu samu ba. In mun samu, Allah ne ya nufi mu samu, shikenan ka gode ma Allah, sai kuma Allah ya ƙara maka. In kuma ka rasa, Allah ne, sai kai haƙuri, sai Allah ya baka ladan haƙuri. To duk wanda yake da irin wannan imanin, wallahi ko me zai rasa a gidan duniya bai jin yayi ciwo, bai jin yayi asara. Dan ya san Allah ne bai kaddara zai samu wannan abun ba. Ya san Allah ne ya amsa daga hannun shi. Haka ko me zai samu a gidan duniya ba zai yi alfahari ko ya takama ba, dan ya san ba ƙoƙarinsa ba ne ba, Allah ta'ala ne ya rubuta za a bashi wannan abu. To da mutum ya samu wannan, sai ya zamanto ya samu yaƙini, ya samu natsuwa. Duniya ba za ta rufe masa idanuwa ba dan ya rasa. Duniya ba za ta rufe masa idanuwa ba dan ya samu. Allah ya shirye da mu. Wannan shine abin da ake ce mai imani da kaddara. Ya zo a wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya za ta taru, duniya kakaf ta taru a kansa amfanar da kai wani abu, Allah ya ce ba sai amfana ma komai sai abin da Allah ya rubuta za ka samu a lauhul mahfuz. Da duniya za ta taru su hana ka wani abu, Allah ya ce ba su iya hana ka komai sai abin da Allah ya rubuta dama ba za ka same shi ba a lauhul mahfuz. Allah ya ce an riga an yi rubutun, kuma alƙalamin da ya rubutun an ɗage shi, sannan takaddun da aka yi rubutun sun bushe. Ba wanda ya sai hana ka samun abin da Allah ya rubuta za ka samu. Ba wanda ya sai baka abin da Allah bai baka ba. Idan mutum ya samu wannan, sai ya samu kwanciyar hankali da natsuwa. Allah ya sa mu dace. To su waye masu takama? Sai Allah ya kawo mana siffar su, allazina.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce allazina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Allazina yabkhuluna su ne waɗanda suke ruwa bima yajibu alaihim, akan abin da yake wajibi su bayar. Suke ruwa, ba sa bayar da abin da yake wajibi akan su, kamar wanda bai zakka. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sannan suna umurtar mutane da yin ruwa. Suna umurtar mutane da yin ruwa. Su sun yi ruwa kuma suna son wani ma ya ruwar wanda ba su ba. Wa man yatawalla, to duk wanda ya juya da baya, amma ya jubba alaihi, daga abin da Allah ya wajabta masa ya ƙi, to Allah ya ce a gaya mashi fa inna Allah, shi fa Allah, huwal ganiyyu, shine mawadacin da bai buƙatar komai a wurin kowa. Da haka dan ka juya ma Allah baya ka ƙi yin ibada, dan ka juya ma Allah baya ka ƙi yin bautar da ya kamata ka yi da dukiya, ka ƙi yin zakka, ka ƙi yin sadaka, ka ƙi yin taimako, baka cutar da kowa ba, kanka ka cutar. Domin Allah shi mawadaci ne, bai buƙatar komai a wurinka. Sannan kuma alhamid, Allah abin godiya ne, ya cancanci a gode mashi. Li awliyaihi alhamid lahum bil ihsani ala da'atihim wa iqbalihim alayhi. Domin Allah ya maka baiwar da ya cancanci ka gode masa, wanda baka iya ƙirga ta, Baka iya rubuta ta inda za a baka biro da takarda a ce ka rubuta. To wannan shine abin da ya shafi kaddara da kuma imani da ita da kuma hikimar da ta sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya tsara kaddara. Da haka duk abin da muka ga ya same mu, to daga Allah ne. Duk abin da muka ga ba mu samu ba, to shi ma daga Allah ne. Mu yi haƙuri, mu nema a gaba, Allah yana iya ba mu a gaba. In kuma mun samu, kada wannan ya sa mana girman kai, ya sa mana alfahari, ya sa mana jiji da kai, ya sa mana jin na isa. Ba yin ka ba ne ba, ƙoƙarin ka ba ne ba, Allah ta'ala ne ya ga dama ya rubuta zaka samu wannan abu. Allah ta'ala ya azurta mu ya kuma kaddara mana kaddarori na alkhairi akan mu, ya kare mu da kaddarori wanda suke ba su da kyau. To kuma yana ganin a nan ya kamata mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi aya ta 25 kenan, inda Allah ta'ala zai ba mu labarin yadda ya turo manzanni, annabawa kenan, don su zo su karantar da mutane addinin Allah, don su zo su tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Shine inna insha Allah ta'ala inda za mu tashi idan Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lade, inda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.